Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na shida. Aisha Anna mahaifiyarsu mace ce mai kirki da kyauta da son mutane. Ba ta da ƙyamar baƙar fata irin na wasu buzayen, kowa nata ne. Ba wanda baya shaidar sa a unguwarsu. Sidi Agali ɗan ƙanwar Anna ne, kyakkyawar sauriya buzu na asali. Ya taso da ƙaunar Sa'ada, ya rayu da son ta. Bai da buri sai na ya mallake ta a duniya. Ita kuma ba son aure take masa ba, son ɗan uwa na jini take masa. Sa'adatu tana da masoya da yawa, sai dai har yau bata tsayar da mijin aure ba. Tana dai kula su kaɗan-kaɗan. Sa'ada bata jima da kammala makarantarta ba, wato ta fito malamar makaranta kenan. Amma bata fara koyarwa ba, saboda ana cikin hutun makaranta, sai an dawo za ta fara zuwa. Yusuf da dare bayan taro ya watse ya samu Algabit ya masa tambaya akan Sa'ada. Ya faɗi sunanta da kwatancenta. Algabit ya gane ta, ya ce wannan ai ta kwana gidan sauƙi. Ɗiyar Mas'ud abokina ce kuma ƙawar Galiya. Gidansu yaransa masu tarbiyya ne, kuma ita ɗaya ta rage ba ta yi aure ba sai yayanta yana karatu. Ita ma kwanan nan ta kammala karatunta, za ta fara koyarwa nan gaba. Idan da gaske kake mu je ka yi magana da mahaifinta kafin ka bar garin, sabida kar ka je ka yi ƙwauron baki a yi ciki da kai. Yusuf bai yi ƙasa a gwiwa ba ya amince suka tafi gidan su Sa'ada. Sun samu tarba mai kyau daga Mas'ud mahaifin Sa'ada. Ya ce ya je ya nemi yardarta, idan ta amince da aurensa za ta bi sa ƙasarsu. Da ya je ƙasar zai iya ya turo da magabatansa babu laifi. Tunda Algabit ya san mahaifiyarsa. Ai kuwa Yusuf ya ji daɗin karamcin Mas'ud. Cikin ikon Allah kwana 2 kacal Yusuf da Sa'ada sun daidaita tsakaninsu. Ya ba ta tarihinsa ita ma ta ba sa nata tarihin. Sun ƙulla alaƙar soyayya mai ƙarfi wanda har Agali ya ci wa Yusuf mutunci, ya masa korar kare akan ba zai taɓa aurenta ba, idan yana raye shi ne mijinta. Sai da magana ta je wajen manya Mas'ud bai ji daɗi ba. Nan aka ba Sa'ada zaɓi ta ce Yusuf take so shi kenan magana ta mutu. Amma Agali bai fita harkar ta ba. Kwana 4 Yusuf ya yi a Agadez saboda Sa'ada kafin ya wuce Najeriya. Yana zuwa Mahmud ya hausa da faɗa sai da ƙyar ya saurare shi. Ya masa bayanin abin da ya tsayar da shi a kan Sa'ada. Da farko Mahmud ƙi yayi ya ce duk matan da suke Najeriya sai ya je Nijar ya kwaso mace, macen ma buzuwa, ta zo tana mulkarsa. Da ƙyar da lallaɓawa ya masa bayanin tarbiyyar yarinyar da dattakun gidansu. Duk da haka Mahmud bai yarda ba sai da ya saka wani abokin kasuwancin mahaifinsu, dattijo ne na kirki, ya saka aka masa binciken gidan su Sa'ada. Ya tabbatar da gida ne na mutunci. Bayan zuwansa da wata 2, lokacin soyayyarsu ta yi wata irin nuna. Lokacin ne su Mahmud, Abdulkarim da Jamilu ƙanin mahaifinsu Yakubu suka shirya tafiya Nijar, nema wa Yusuf auren Sa'ada. Daman sun ajiye magana za a kawo kuɗin aure da akwatuna tare, sabida nisa ba zai yiwu ba a ce komi su zo su koma da kaya, don haka aka tafi da Hajara da Rafi'atu ƙanwar Murja, su ma an saka su cikin sabgar. Hakan ya yi wa Hamisu daɗi wanda shi sai ɗaurin aure za a je da shi. Tsadaddun akwatuna Yusuf ya yi wa Sa'ada shaƙe da kayan zamani, wanda ba abin da bai saka mata ba, har da kayansu na buzaye da ta fi so wanda shi yake tura mata kuɗi tana zaɓo duk irin kayan da take so. Sai da ta gama siyan irinsu kakaf kalar kayan da take so na buzaye, ta turo masa ya zuba cikin akwatin, wanda ya kashe maƙudan kuɗin da bai san nawa ya kashe ba. Sosai baƙin suka samu tarba mai kyau wajen iyayen Sa'ada. Kun san dai auren buzuwar mace da tsada. Sadaki akan mahaifinta ya ce ba ya son kuɗi da yawa, miliyan da rabi suka biya. Kaya kuma akwatuna 12 cif shaƙe da kaya. Dangi sun yaba suna mamaki ashe ba buzaye kawai suke wa mace kaya ba masu uban yawa. An saka rana wata 3 masu zuwa, za a sha biki, wanda 'yan ɗaurin aure idan sun zo za su tafi da amaryarsu. Sun kuma amince da sharaɗin mahaifinta, Yusuf zai samo mata aikin koyarwa a can Najeriya, sai ta dinga koyawa yaren French tunda akwai malamar French a Najeriya, wanda shi ne burin Sa'ada ta fito malamar makaranta.
Rafi'atu sun sha tukuici ba kaɗan ba da karramawa, wanda har suka baro ƙasar Nijar suna santin Agadas da yabon matar Yusuf da danginta. Hajiya Murja sosai take murna babban ɗanta zai yi aure. Ta yaba da kyan Sa'ada sosai. Aure yana sauran sati ɗaya Ikram lokacin cikinta ya shiga wata 6 da kwanaki ƙalilan. Adam da kansa ya kawo ta. Yusuf ya gama gina gidan shi mai masifar kyau na zamani, wanda ya ƙeru iya ƙeruwa. Fat biyu ya yi manya-manya sabida ya saka a ransa Mama Murja na nan tafe, sai ta zauna da su kowa na fat ɗinsa. Iyayen Sa'ada ana biki saura kwana 5 suka turo Salha da Munira da Tanti Mimi gyaran ɗaki, wanda a Kano Mubarak ya shiga gaba suka siya mata fitinannun kayan ɗaki da kicin, komai na ƙasar waje suka siya masha Allah. Sun yi rawar a zo a gani, an kashe naira bikin auta. Sosai suka tsara mata gidanta, gadonta da kujerun kafet, labulaye komai iri ɗaya, milk colour ne. Kicin ma an ƙawata ta tun da aka ce musu kallon amarya na kicin suka dage kuwa suka kashe kuɗi wajen ƙawata kicin ɗinta. Yusuf ma ya zuba kaya a na bedroom ɗinsa da falonsa, amma shi komai maroon colour ya saka a nasa ɓangaren, sai ɓangaren mahaifiyarsa ash colour ya zuba mata. Kullum cikin tsammanin zuwan Hajiya Murja su Yusuf suke. Amma sai me shiru kake ji ba labarinta. Ta shiga musu kame-kame har biki ya zo. Ikram ta sha kuka ta kuma ɗauki alƙawarin ko da bayan bikin sai ta san ƙaryar da ta ƙulla, wanda hankalinta zai tashi sai ta zo ko da ba ta da shiri. Can Nijar amarya Sa'ada ta sha gyara ba kaɗan ba irin nasu na buzaye. Tsayawa faɗin yadda ta koma ɓata lokaci ne. Maganin mata nasu na gargajiya na gyaran amare aka mata. Ta tsumu iya tsumuwa. Ana gobe ɗaurin aure dangin Yusuf suka iso Agadez. Washegari aka tashi da shagalin biki. Ɗaurin auren safe aka yi, dubban al'umma suka shaida ɗaurin aure tsakanin Sa'adatu Mas'ud Siddi da Yusuf Yakubu Yunus Mai Shinkafa a kan sadaki mai daraja. Inda Bambino ya cashe abin ba a cewa komai. Biki ya ƙawatar, jama'a da yawa sun yi wa Yusuf kara zuwa ɗaurin auren. Duk da uban nisan da yake tsakanin Gombe da Agadez. Sa'ada tana ji tana gani aka ɗauke ta zuwa wata uwa duniya don bautar Allah, wato zaman aure. Ta sha nasiha da faɗa wajen mahaifiyarta, haka mahaifinta sai dangi na kusa yayarta Salha da Tanti Mimi, sai ƙawar Sa'ada Adiya, su uku ne suka yi rakiyar amarya zuwa ƙasar Najeriya Gombe. Can Saudiyya Hajiya Murja ta ci bikinta hankali kwance, an tara 'yan duniya an yi shagali an sha raye-raye kamar ba za a mutu ba. Kai idan kun ga yadda aka tara wa Murja jama'a da kuɗi abin ba a cewa komai. Su Lubna ƙirjin biki. Washegarin da amarya ta zo gidan mijinta su kuma ranar aka sha biki nan Gombe, wanda an yi shagulgula ba laifi an yi dina an yi walimar burgewa. Kowa na yabon kyawun matar Yusuf. Su Anty Salha kwanansu 3 suka juya wanda Sa'ada ta dinga haukan kuka. Da ƙyar Yusuf da Ikram suka shawo kanta. Ran da baƙi suka koma Yusuf bai ɗaga wa Sa'ada ƙafa ba. Ya gwangwace amarcinsa inda ya same ta cikakkiyar budurwa. Wannan dare Sa'ada ta ce sun gina wata irin soyayya mai wuyar mantawa, kamar yadda ba za a manta azabar da ta ci a hannunsa ba. Daga ranar, bai sake taɓa ta ba sai dai da ta cika sati a gidanta, wanda suna shirye-shiryen tarbar zuwar Momi Murja, mafarin ƙaddararta take shirin zuwa ƙasar Najeriya. Dawowar labari. Hajiya Murja kusan suman wucin gadi ta yi lokacin da ta ji tattausan jikin surukarta manne da jikinta. Tun da take a duniya ba ta taɓa jin jiki mai taushi da daɗin runguma ba da sanya natsuwa ba irin jikin Sa'ada. A take ta ji jikinta ya ɗauki vibration, wata irin fitinanniyar sha'awar yarinyar da sonta a lokaci ɗaya suka mata dirar mikiya. Ta yi saurin sanya hannayenta ta runguma Sa'ada gamgam, tana sauke nannauyar ajiyar zuciya, wanda take mahaukacin bugawa. Jin Sa'ada na mutsu-mutsu tana son janyewa cikin dabara take goga ƙirjinta da na Sa'ada. Ta ji wani irin hatsabibin taushin ƙirjinta na ratsa nata ƙirjin. Take gashin jikinta ya fara mimmiƙewa. Ta yi saurin sakin Sa'ada tana kamo hannunta. Cikin sakin fuska tana danna abin da yake ɗawainiya da ita ta ce, "Baby Sa'a na same ku lafiya? Ashe dai Balarabiya Yusuf ya auro mana ko?" Ta faɗa tana nufar kujera da Sa'ada, wacce kunyar surukar tata take sosai.
Kanta a ƙasa ba ta iya cewa komai ba. Mahmud da su Yusuf suke musu dariya. Aida kamo hannun Ikram suna bin bayansu ta ce, "Gwaggo mu ba kya tattalin mu sai Anty Sa'ada ko?" Murja ta yi dariya ta zaunar da Sa'ada. Ta zauna kusa da ita tana sakin hannunta. Ta maida hankalinta wajen su Ikram tana kallon Ikram ta ce, "Ba ni wannan ledojin. Wai Aida ce ta girma haka? Ashe ban ga komai a hoto ba, haba. Aida ni na isa na ƙi tattalin ku babbar jika? Amma don Allah ku daina cewa gwaggon nan." Ikram ta zumburo baki gaba tana ɗaukar ledojin ta ce, "Kai Momi, ai ni daman ba kya so na. Ga shi yanzu ta ɗiyarki Sa'ada kike." Sa'ada ta yi murmushi tana ma Yaya Ikram gwalo. Yusuf ya zauna kusan mahaifiyarsu yana jin natsuwa ta saukar masa. Ledojin ta duba tana cewa, "Fadila ga tsarabar ku ke da Halima da yaranku." Fadila da Halima suka haɗa baki wajen godiya har yaran. Mahmud ya ce, "Momi ni ban da ni kenan." Dariya Murja ta ce, "Ni na isa, a gaba zan ware ma kai daga ƙannenka." Yusuf ya ce, "Ni fa?" Ikram ta ce, "A gaba za ki ba mu ko Momi?" Ta faɗa tana kwanciya jikin mahaifiyarta. Momi ta shafi cikin Ikram ta ce, "Allah ya sauke min ke lafiya. Mahmud ai kun kyauta har da kai aka haɗa baki aka saka na zo a haukace. Amma zuwan fa ya yi, na ji daɗin hakan. Allah ya muku albarka. Ga ni cikin iyalina. Mahmud mu je a kai ni na ga Anty Mairamu. Fatan tana lafiya. Daga can na wuce gidan Yaya Hamisu, ka san fushi suke da ni. Ba zuwa za su yi wajena ba." Mahmud ya ce, "To ki ci abinci sai mu tafi ai Momi gaskiya ba ki kyauta ba ne. Kuma insha Allah ba za ki koma ba kin zo kenan." Murja ta zaro idanuwanta tana kallon Sa'ada ta ce, "Wai Baby Sa'ada gaske ba zan koma ba? Kuna son zama da ni?" Sa'ada ta kalli surukarta cike da jin nauyi ta ce, "I Momi don Allah ki zauna da mu kar ki koma." Hajiya Murja tana kallon ta ta sauke numfashi tana kamo hannunta. A wayance take murzawa ta ce, "Shi kenan baby zan duba." Sa'ada ta sake damƙe hannunta ta ce, "Please Mommy don Allah kar ki koma. Muna son ki da yawa kar ki yi nisa da mu." Momi ta rungume ta a karo na biyu tana jin wata irin fitinanniyar soyayyarta na huda kowace ƙofar mahudar gashin jikinta. "Okay baby, na ji zan zauna. Ni ma ina son ki," ta faɗa tana saurin sakin Sa'ada sabida tsaro. Ta kalli Mahmud ta ce, "Zan zauna rikici ya ƙare?" Yusuf ya ce, "Part ɗinki na shirya komai idan kin huta kwana 2 gidan babban yaya sai ki koma can." Mahmud ya ce, "Mun gode Momi Allah ya ƙara lafiya da girma." Ta amsa da amin tana buga bayan Ikram da ta rungume ta tana murna da zuba mata godiya. Sa'ada ta ce, "Momi mun shirya miki abinci a can da kayan marmari da maƙulashe. Please babban yaya mu je can dukkaninmu daman ba ku taɓa zuwa ba da su Anty Fadila. Don Allah mu je can idan ta ci abincin sai ku wuce can gidan Umma ko?" Ta faɗa kanta a ƙasa. Mahmud ya ce, "To ƙanwata ba zan ƙi miki alfarma ba mu je ɗin. Fadila ku shirya yaran," ya faɗa ya nufi ɓangarensa yana kiran Abdulkarim a waya. Sa'ada cike da ladabi ta ce, "Na gode babban yaya Allah ya ƙara girma." Yana wucewa ya amsa da amin ya Allah. Yusuf ya miƙe cikin natsuwarsa murya mai taushi. A hankali ya furta, "Mai Hayati zo ki same ni a mota na baki saƙo. Kafin su Momi su shirya." Ya faɗa yana zura hannayensa cikin aljihun wandonsa. Ya nufi hanyar fita daga falon. Cikin natsuwarsa cike da kunya ta ɗago ta saci kallon mutanen falon. Ta ga ba kowa sai Ikram da Momi. A kunyace ta miƙe za ta bi bayansa. Sa'ada ta cire ƙafa don tafiya tana faɗin, "Ikram ina zuwa yanzu." Ba ta gama rufe baki ba ta ji an riƙo hannunta ta ja ta tsaya tana waigowa. Idanu suka haɗa da Murja tana miƙewa tsaye cikin kulawa ta ce, "Baby Sa'a mu je na baki tsarabar ki ki wuce da ita. Mu je ki zaɓi duk abin da kike so." Ta faɗa tana jan hannunta. Ba ta saurare ta ba. Sa'ada kunya ta sa ta bi ta. Ba ta iya cewa komai ba. Ikram ta miƙe da ƙyar tana faɗin, "Momi, ai jiranta yake ki sake ta zan amsa na fito mata da shi. Zan zaɓa mata duk abin da ya dace." Ta faɗa tana isowa wajensu. Ganin yadda Ikram take kallon Murja ta maraice fuska, ya saka ta sakin hannun Sa'ada saboda kar ɗiyarta ta ga ta fifita surukarta a kansu, don ta san ba za ta taɓa zargin manufarta a kan surukar tata ba.
Murmushin dole Momi Murja ta yi tana faɗin, "Ok baby, ki je za ta fito miki da tsarabarki, zan zaɓa miki da kaina." Sa'adatu kanta a ƙasa ta ce, "Na gode Momi, Allah ya ƙara girma da lafiya, sai kun fito." Ta faɗa tana gyara mayafin kanta, tare da rataya handbag ɗinta ta doshi hanyar falon don fita. Murja ta raka ta da idanuwanta tana kallon yadda jikinta yake motsawa, abin gwanin burgewa. Sai ka ce Sa'ada ta je makarantar koyon tafiya. Ji ta wani shegen shauƙi na ɗaukar ta da wani irin fitinannen feeling na taso mata. Ta lumshe idanuwanta tana faɗin, "Ya Rabbi." Ikram ta runguma mahaifiyarta tana faɗin, "Wai Momi lafiya kuwa? Ni fa ban gane ba. Ko dai Anty Sa'ada ba ta miki ba ne kike wayancewa? Na ga duk kin canza ba kamar lokacin da muka shigo ba. Kallon me kike mata haka?" "Wallahi Momi, Sa'ada tana da kirki sosai ga natsuwa." Murja ta janye Ikram daga jikinta tana kama hannunta suka nufi ɗaki tana faɗin, "Maryamu, ki rufa min asiri, Allah ya rufa min. Dan ba ki tashi a hannuna ba da kin gane halina. Ai wallahi da ba na son ta ko kuma ba ta kwanta min ba a cikin zuciyata, kin san Allah ko kallonta ba zan yi ba. Ina mamakin yadda iyayenta suka amince suka aura mata Yusuf ne. Larabawa kin san ba su da daɗi. Ina son yarinyar sosai kamar yadda nake son ki da Yusuf. Zo zaɓa mata duk kalar abayoyin da za su yi mata kyau. Ga takalma nan da turaruka, zaɓa mata ki zaɓa wa kanki." Ta faɗa tana nuna mata akwatunan. Ta zube a kan ƙatuwar katifar. Kanta sama tana kallon silin ɗin ɗakin. Baki ɗaya abin da take ji ba zai kwatantu ba a kan Sa'ada. Wani irin numfashi take saukewa, surar Sa'ada kawai take gani a cikin idanuwanta. Tudun taushin albarkatun ƙirjinta take ji na ratsa dukkanin jikinta. Dariya Ikram ta dawo da ita daga duniyar tunanin da ta tafi. Ta yi saurin ɗagowa tana kallon Ikram da ta yi zaune tana buɗe akwatin. Ta shiga zaro zafafan abayoyi tana faɗin, "Momi wallahi kin bani dariya, ba Balarabiya ba ce, buzuwa ce. Ai haka suke, za ka zaci Larabawa ne." "To Momi me suke nema? Kuɗi ɗanki Allah ya hore masa. Kyau Allah ya ba sa, farin Allah ya ba sa. Nutsuwa, tarbiyya, cikar namiji mai kamun kai tamkar wani babban mutum mai manyan shekaru. Haka Yaya Yusuf yake wallahi. Ba na cire shakku a ko'ina za a ba wa Yaya Yusuf auren kowace irin jinsin mace ce. Kai wannan abaya za ta ma Anty Sa'ada kyau. Ga wannan green ɗin ma." Momi ta miƙe tana faɗin, "Allah ya albarkaci rayuwar ɗana Yusuf, ya kuma kauda idanun maƙiya a kansa." Ikram ta ce, "Amin Momi, ki shirya kar su yi ta jiran mu." Kai Momi ta ɗaga tana ware ɗan abin da za ta kai wa Mairamu da su Hamisu, su dabino, zamzam, bagaruwar Makka, casbi da sauransu. Sa'ada fuskar ta ɗauke da murmushi ta fito. Sosai take jin daɗi, ta yi dacen suruka tana son ta sosai. A cikin mota ta isko shi zaune. Ya kame yana amsa waya cikin wata irin natsuwa. Gilas ta ƙwanƙwasa saboda a rufe motar take. A natse ya buɗe mata ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Ya amsa yana wayar. Ƙofar ta rufo tana zama sanyin AC da fitinannen ƙamshin tsadadden turarensa mai saukewa dukkan jikinta kasala da sanya ƙofofin hancinta su dawwama cikin son ƙamshin. Ta shaƙa, tana zuba masa fararen idanuwanta. Tana kallonsa cike da tsantsar ƙaunarsa. Tattausan hannunsa ta kamo ta riƙe cikin nata hannun. Tana kallon yadda jajayen leɓɓansa suke motsawa. Yana magana a natse cikin kamewa da dattako. Shi ma zuba mata fararen idanuwansa masu kyau da ɗan lumshewa ya yi. Yana jin yadda take murza tafin hannun nasa. Idanuwanta ta janye daga kallonsa, tana wasa da yatsun hannunsa. Ta sauke nannauyar ajiyar zuciya a bayyane. A hankali ta ji ya janyo ta jikinsa yana murza tafin hannunta da ta damƙe cikin nasa. Yana sallama da wanda suke waya. Hancinta ta buɗe tana shaƙar ƙamshinsa tana ɗan rufe idanuwanta, tare da feso masa ɗumin numfashinta a kan fuskar shi. Lips ɗinsa ta ji yana motsi a kan fatar kunnenta. Cikin natsuwarsa da ta gama kama jikinsa. Murya mai taushi ya raɗa mata, "My Hayati, dama ina son na ce miki idan mun je gida please kar ki ce Momi ta kwana a can. Yaya Mahmud zai ga kamar muna son ƙwace ta ne. Ba zai ji daɗi ba. Yanzu ba yana jin nauyinki ne shi ya sa ya amince mu je can da ita. Har shi, okay?"
Ya ƙarasa maganar yana sumbatar tsakiyar kunnenta. Ya ɗago da kansa yana riƙe fuskarta. Yana mata wani irin kallo cikin kamewa mai shegen tsada mai karyar da garkuwar jiki. Baki ta zumburo gaba tana wasa da siririn gemunsa tana shafa sajensa. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.